Insha Allah masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah, Hajjaji mai kitso, da muka faro da tattauna da ita, wanda kuma kun ji yadda muka kwararo a jiya kenan. Wannan baiwar Allah dai an ɗauke ta an kai ta wancan gari na iyayen uwar ɗakinta, wato mama, wanda kuma mun ji irin cakwakiyar da aka faro. Tun da dai farko ta ce an fara mata horo da yunwa, ko in ce an fara mata horo da ba da abinci, wato siɗi kenan, kamar abincin yara, wanda sai bayan an jagwalgwala shi naman an ci an bar ƙashi, sannan sai a haɗa a ci kwikwiyo a bata. Wannan baiwar Allah ta ce da ta ɗauki mataki na ta daina ci gaba ɗaya, sai ta ga fa lalle fa za ta yi ma kanta horo da yunwa, kuma idan ta faɗi ta mutu fa da matsala. Ta ce daga baya sai ta koma ɗaukar, wato tana buɗe firij ɗinsu, tana ɗaukar gurasa da madara ta dama abinta ta sha. Ta ce daga bisani sai ita wannan mata wacce take gidanta, mahaifiyar ita uwar ɗakinta kenan, ta kirawo wancan uwar ɗakin tata take gaya mata cewar idan suka bata abinci kamar tana ƙyamansu. Wanda wancan uwar ɗakin tata ta ba su labarin ita ma yadda suka gauraya da ita wannan baiwar Allah tun a lokacin da ta fara zuwa, wanda daga bisani sai ta canja zani, domin dai sun koma ba ta abincin da suke ci sai dai babu nama. Ta ce kuma ta ci gaba da ci haka nan. Ta ce an nuna mata aikace-aikace wanda za ta rinƙa gabatarwa, musamman gyaran banɗakuna, wanda ta ce banɗakuna ne aƙalla da ƙasa da sama sun kai guda 13. Kuma ta ce a nan ne fa take ta fama, domin dai abin ya mata yawa. Kuma a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 7 kenan, yanzu za mu ɗora a shiri na 8. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To baiwar Allah, barkanki da shigowa cikin wannan shiri a karo na 8.
Yawwa, barka dai.
To mun tsaya a gurin da kika ce kusan aiki ya yi miki yawa, duba da banɗakunan kawai da ake shara, banda wasu aikace-aikace abin ya yi miki yawa. Kuma muka tsaya a nan a shirin da ya gabata, yanzu sai mu ɗora. Ya aka yi ne baki gaya masa cewar ke fa wannan aiki da ake saki watakila aiki ya yawa ba, duk da ma baki ba mu labarin wasu aikace-aikacen ba?
Ai idan aka ce an kai, an ɗauki mutum daga Najeriya aka kai shi Saudiya, rayuwa ce kawai, ya zama bawa.
Wato zaman aiki.
Ya zama bawa kawai, duk abin da ya kamata. Mace tana kwance, kai za ka yi komi, tana zaune, ruwa ma sai dai ka ebo ka kai mata tana zaune. ‘Ya'yanta ma suna zaune, kana aikin za a ce ebo ruwa ka zo ka kawo musu har falo ka ajiye musu.
Komai.
Komi, ka zama bawa kawai, saboda suna ganin sun kashe kuɗaɗen da an mana kiyasi akalla igaman mu ta kai miliyan 7, aka yi mana kaza kaza miliyan 6.
Suke faɗa.
Haka da mu dai ejan ɗin da kafin su kai mu ɗin suke faɗa wai ai larabawan sun kashe ya kai miliyan 5, miliyan 7, miliyan kaza ana faɗa.
Ana ta gaya muku. Wataƙila ma ba haka ba ne.
Wallahi gashi nan dai. To saboda haka kuma larabawan su ma sai suke ganin wannan kuɗin da suka kashe maka na igamar ka ta shekara 2.
Don haka a matsayin bawa ma kake.
Eh, tun da gaskiya ne za a iya kasancewa ai igama tana da tsada. Yanzu ka lissafa ko da na wata nawa ka ɗauka ka duba ka ga nawa ne, bari har shekara 2. To kaga aka yi kiyasi wannan igama ta shekara 2 za ta yi kuɗi, duk da ban san sirrin abin ba, amma gaskiya da kuɗi.
Don haka za su more ka ne daidai da igamar da suka yi maka.
Yawwa, kawai suna hango kuɗin da suka kashe a kanka, ba wai daraja ka suke kalla ba. Kawai kuɗin da suka kashe.
Haka.
To saboda haka ina a wannan gida, aikin ban ɗakin nan sai ka yi sharar ƙaton gurin nan, sai ka yi shi wani gurin ma da ke ƙaton guri ne, za ka ga cewa ƙasa ce ma.
A gurin?
Eh, a wajen.
To.
Sai ka je ka share wannan gurin.
Kuma kullum sai an yi?
Kullum sai an yi ba fashi. Daga haraba fa waje an fito daga gidan nan. Daga cikin gidan shi ma duk sai an saka ka kayi. Shine za ka ga har da ƙasa a wajen.
To.
Abin da ya gashi azaba iri-iri. Falon nan sai ka share, ka yi mofin, bango Ba mutane suna cewa ana wankin bango ba?
Haka.
Akasarin zaka ji ana cewa wankin bango ake a Saudiya. To tabbas ana wankin bango.
Ke ma kin yi?
Eh. To amma ni wannan wankin bangon ban ɗauke shi wani abu, ai kamar gidana ne, yara sun min zanen baki alal misali, to ai ba sai an ce min gyara ba. Kawai ni na ɗauki kamar gidana ne, haka nake aikata musu kamar gidana.
Dan haka wannan wankin bango ke baki ɗauke shi a matsayin aiki ba.
Amma duk wata mai aiki a Saudiya ana ka tambaya ka ji ana maganar wankin bangon nan yana ci musu rai.
To.
Wankin bango ba azaba ne.
Eh. To ga maganar kuma wanke-wanke.
Ga wanke-wanke, ga wanki, duk kai ne za ka yi, ga guga, ga kayan Jidda, ga kayan Jaddi, ga kayan Ahmad ɗanta.
To. Duka. Ɗanta.
Eh.
Ƙarami ne shi?
Eh, ƙarami ne. A'a, saurayi ne.
To, shi ne auta?
Su ma tagwaye ne su biyu.
To.
To shi kuma Ahmad bai da aure, Muhammad ɗin shine yake da matarsa a cikin gidan da 'ya'yansu guda biyu.
To.
Nan ma duk sai ka je ka gyara musu.
Su ma 'ya'yan?
Sai ka wanke kayan 'ya'yan, aiki ne na azaba kuma ga araha.
Menene arhan?
Ai inda mai aikin ta faɗa ana biyan ta kuɗin, zaluncin ya kai zalunci. Wannan gida dai kaɗai an kafa shi a turbar zalunci.
Gidan iyayen ita wancan.
Eh, sun kafa rayuwarsu kawai a zalunci, domin ni kai na salari da ake bani a ƙaramin gidan 'yar tasu, wallahi na wannan gidan bai kai abin da ake bani ba.
Ɗan kaɗan.
Ɗan kaɗan ne salarin su. To shi sa ga azabtar da ɗan aiki, abin ya yi yawa.
A wannan gidan.
Ga yunwa, eh. To saboda haka sai aka fara horo na da yunwa.
Wannan wulaƙanta kuɗi da da kika fara a baki ma ki ajiye, kin daina a wannan gidan tunda dai kin azabtu. Yanzu an tuna miki da Najeriya.
Ai wannan gida ba salari ake ban ba. Ai a matsayin aikin da nake, salarin gidanta ita kawai aro aka bayar in yi, ba wai a bani salari ba.
Nan ba salarin dai yana wancan gida kenan. To a nan ɗin
Yawwa, ina aiki a nan, salari na kuma a wancan gida yake.
To, ai na ji kamar kin yi maganar salari ɗin ma an rage ba kamar wanda ake baki a can gidan ba.
Ai mai aikin ci take gayan salarin da ake bata, na tausaya mata, na ga ga zalunci, ga duka, ga katon gida, amma ni salari na da nake karamar gida na nawa yafi nata. To shine din nake faɗa.
To.
Amma ni a wannan gida ba a bani salari.
Ba a baki.
Eh.
To.
To saboda haka rayuwar ce ta tafiya a wannan gida da yunwa da aiki, da yunwa da aiki, kafin ka ce mi. Su kuma bayan
Zama ƙwarangwal.
3, 4 sun tafi sun bar ni a wannan gida.
Su waɗancan uwar ɗakin ki.
Eh, sun tafi sun bar ni a wannan gida. To saboda haka nake ta cuɗa ina aikin ba abinci, sai nima olsa ta ce salamu alaikum.
To.
Na ce da Jidda olsa. Ta ce me olsa? Na ce olsa ce ta kama ni. In ba a samun mun magani ba, wallahi tallahi akwai matsala.
Ita bata ma san ulcer ba.
Sai ta ce to mu gaskiya mu a Saudiya mu ba mu san ma wannan cutar ulcer ba, ballantana ma a ce a je a siyo miki maganinta.
To.
Na faɗi fa, saboda ni ulcer in ta tasa mun ko a ƙasa ta ce wallahi Emergency ake kai ni.
Da damuwa. Ma dama ke koda a gida kafin ki tafi ɗin kina da ulcer?
Ina da ulcer, amma kuma ulcer ta ƙone ta tafi.
Kafin ki tafi kenan.
Eh, kafin ta tafi, kafin na tafi ta ƙone, saboda ita ulcer ai ba wa dindindin take a jikinka ba, wani sai i shekara ma wallahi bata tashi ba. Sai wani yanayi haka dai sai kaga lokaci lokaci take tashi.
Kin ga ko da kika je can ta haɗu da abubuwa da yawa. Dole ta tashi.
Ta haɗu da Aiki, in dai za ka yi aiki ya zamana baka ci abinci ba, ulcer za ta tashi, kowa ya san wannan. In za ka yi tafiya da yunwa ita ma za ta tashi. To na zo ina aiki kamar ba gobe, kuma ba abincin kirki, saboda haka ulcer sai ta kawo min ziyara. Da na ga dai matan nan ta tafi ta banni, kuma ciki ya soma suka. Na ji dai yanayi na yana ina fara fita daga hayyaci.
Amma kafin ku dawo wannan gida, lokacin kina wancan gida, ulcer takan tashi miki?
Ta san min a nan ma sau ɗaya.
Suna ɗaukar matakin gaggawa akan abun?
Ai dalilin da yasa ulcer ta tashi wannan horon yunwa da matan nan ta yi. To kuma da Allah isa aka samu aka dawo daidai. To kuma sai Allah ya sa alhamdulillahi sai na samu sauƙi.
Kika samu sauƙin ulcer.
To da na zo gidan nan kuma nan ma sai ulcer ta tashi. To amma da na sai Allah ya sako min hikima na, tunda dai ka san madara maganin ulcer ce. Kawai na buɗe fridge na ɗauko madarar su. Wato gwangwani ne guda wanda yake kaga su kek suke da shi. Su ba sa shan shayi. Kawai da na sa kofi
Ba sa son shayi da madara, tunda ai mayin shayi ne amma mara madara ko?
Eh, ba sa shan shayi da madara. Kawai sai na wa kai na kiyamar laili, kawai na ɗauko wani ƙaramin kofi kawai na kamfata na ɗauko. Na saka shi a wani kofin. Na kunna Dispenser na tari ruwa na mai sanyi. Madaran nan ta yi kauri. Na sha a bata. Ina sha wallahi sai na nemi ulsa na rasa.
Sauki. To sun ga lokacin da kika ɗibo?
Ta gani matar. Da ta gani sai take cewa to tunda ma kina da maganin ma me isa kika gaya mani? Wannan shine maganin? Nace i shine maganin. To shikenan. Ta gaya min haka.
Aka ci gaba da harkoki.
To ni fa daga nan sai na ɗaukar wa kaina mataki. Na hana ni abincin nan da suke, kawai wata rana sai na fito harabar waje sai na tsaya. Na zauna. Na yi kyam na zauna na ƙi tashi. Sai ku tsohuwar nan Na ƙi yin aiki ta fara balbalin bala'i.
Kika ƙi yin aiki kuma.
Ya wance dama za su yi masifa haka ana sunan kama sai an ƙara mishi da ya.
Eh.
Ya wance.
Eh.
Me isa kika zo nan? Tana bala'in nan tana tashi sama. Ba za ki aiki ba? Me ma'anar ki ta zuwa nan ki zauna? Tana yi min wannan tsawar. Ko ba kya son kin ga Najeriya za ki tafi? Na ce ba Najeriya zan tafi ba, ina nan a Saudiya kuma daram.
Kika ce mata?
Na gaya mata haka. Wani gidan kike so a canza miki da ke masu aikin aka ana musu azaba su dinga ce a canza musu gida. Na ce ba wani gida da za a canza mu, ina nan a cikin gidan nan.
Ke ma kin shirya rigima kenan.
Eh. Ai su suke sa haƙurinka yake sanewa.
Eh.
To me ma'anar kin ce ke ba Najeriya za ki tafi ba, kina Saudiya kuma biki mana aiki ba kin zauna a nan? Na ce wallahi tallahi ina nan kuma ba zan aikin ba.
Kika ce mata?
Eh.
To ai ko da damuwa tunda kin ce fa suna shirgan mai aiki fa. Ba za a ba kya tunanin a fara shirgar ki?
Ai ban taɓa ganin mai aikin da ta tanka musu ba. Ai shiru suke a ta musu masifa daga nan a dake su. Ni kuma na fito maka da ita.
Haka.
Sai ce ta to in gaya mata me nake nufi. Ni ba na gaya maka larabci ba koya min akai ba. Kawai saboda in kwaci kaina ni kawai buga abina nake kirkira shi daidai na faɗa ba daidai na faɗa ba abin da ya dame.
To ba kina ji ba yau da kullun suna yi dole zaki koya ai.
Na ce mama a sayyara la tamshi ma fi zait.
Kika ce mata?
Eh kazalika ni wance ba zan yi aiki ba har sai an ban abinci na ci. Da na gaya mata wannan kalmar sai ta ce to kuli.
Me kuli din?
Ci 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 ba ni da abin da na sani a rayuwata sai ci, kuma alhali sau ɗaya ake ban abinci.
To
ki je ki cinye ma abincin da yake cikin kicin din ki cinye.
Take gaya miki?
Eh na ce to ai ta zama gidan sauƙi, ki je ki cinye. Wallahi da na buɗe fridge na ga wani farfesu.
Eh kika jajibo shi.
Na ɗumama shi na wannan. Ban ma kula shinkafa ba kawai na samu nama na ɗumama shi a na'urar nan da ta electric.
Eh.
Nan da nan abu ya ɗumama na zauna na ci na ɗauko ya sunansa kindirmo irin nasu. Na sha laban, na sha ya ake da suna halif, na sha kayan almara'i na yi kat in gaya maka. Sannan da na ji dai cewa ƙoshin zai cutar da ni, ta shiga ɗaki tana masifa.
ma suna kallon ki
Na ɗauko kofi gahawa, wannan yana ƙara maka ƙarfi da kuzari.
Na aiki.
Shine shine wannan kofi Arabiya.
To.
Kofi ne amma na Arabiya. Saboda haka na sha abina na Samu ruwan bakin bununa na sha.
samu ƙarfi a jikinki.
Wallahi matan nan ta tafi ɗaki tana bacci kawai sai wani ƙamshi take ji yana tashi daga cikin gidan. Abin ya bata al'ajabi. Ta ga ko ina kalkal kamar wata wadda ka san aljanu ne suka yi aikin nan ba mutum ba. Ta duba ta ga diwaniya ɓangaren da ake ɗaukar karatu nan ma ta ga kamshi ne yake tashi. Ta ga duk na san da kayan aiki suke da turarurrukan da za a sa bayan an yi meye, amma wallahi da na ga dai abin nasu da wulakanci ne nace ba zan aikin ba, amma da aka ban damar in ci. Na ce to dama ai ana cewa a baka ka ci a ga aiki, ana ka a ga ɗan karen lalaci.
Haka.
Matan nan abin da ba a sa ni ba ta ga nayi.
Saboda kin samu abinci.
Kawai an bani dama abin da raina yake so ci nake yi kawai. A gaban su ma in ci ba abin da idame ni. A madadin waccan an gana mata azaba ana bata fara da mai. Ta kai na haɗa wata ran ta zo kan ka ce me wallahi tallahi na yi ƙibar da ban taɓa yi ba a rayuwata.
Saboda cin daɗi.
Eh, a wannan zaman da na yi a
Kuma sun zuba maki ido ɗin ki ci abin da kike so ɗin.
Ci abin da raina Su aiki suke buƙata.
Tunda kin yi rigima. Kuma tunda sun lura ke fa rigimammiya ce ke ma.
Yawwa, to matan nan da ta ga na zama wata katuwa da ni, kuma aiki nake ba kasala, ta kirawo ni sai ta kafin nan kai wata rana na haɗa shayi da madara murtik bayan ma fa wannan ɗin kafin a gama abinci na samu fawon ma da wani kafin a gama abinci ma yunwa nake ji, bari in wannan yanda su ma suke yi suke ciye-ciyen, kai ɗan aiki baka isa kai ba. Ni ma na samu wannan damar.
Kika haɗa madara.
Na haɗa madara ta, na ɗauko biredi. Ina ci kawai matan nan tana zuwa sai ta dinga masifa. Wannan madaran mai kauri kika haɗa? Wannan madarar kaza da kaza, tana masifa.
A'a. Ki ce dama a baya duk irin madaran da kike ɗirkan musu ba sa gani.
Wallahi. Hatta
Ya ranar ne ta gani.
Sosai. Ai ko wallahi tallahi matan nan har ta tafi wata zuciya ta zo ta tokare min ana. Na ce mama ta'al. Ta kalle ni wai ni na kira ta? Ta ki zuwa, na jawo ta.
A'a.
Da na jawo ta.
Baiwar Allah.
Wannan ɗan nata yana tsaye yana huci ji ike ko dukan uwarsa zan yi. Ya baje na anan. Kawai da na jawo ta sai na ce kalle ni ki gani. Sanda nake gidan yarki haka nake? To ke ba abin alfahari bane an ce kina musguna masu aiki suna tafiya da yunwa sun rame. Yau gashi ni a gidanki na zama katuwa. Kuma nan da bai fi sati 2 ba, family ɗinki, 'ya'yanki duk za su hallara a gidan nan mu yi bikin sallah da su.
Kin ga za a ganki a ce ta kula da ke.
Ina gidan Siham a rama na zo. Kuma ga a gidanki da aka ce kina azabtar da masu aiki, gashi na zama katuwa, wannan mama ba abin alfahari ne a gare ki ba. Ai matan nan da ta buɗe giɓin nan nata ce take he kulli shay'in idza anti yabkuli.
Ta ce miki.
Ade. Tana ta munna wai na wasa ta, tace duk abin da kike so. Duk abin da kike so ki ci, ba matsala ba matsala, ta gaya min haka. Wallahi tallahi komai ci nake ba.
Ki ce wayo kike bata.
Ai da na gaya mata ni har ga Allah na gaya mata.
Haka.
Har ga Allah, tunda ni ba munafanci a cikin rayuwata. Ana zagin ta din kuma na faɗa mata na ce kin gani abin da ake faɗa, kina gallazawa masu aiki, kina musguna masa, suna guduwa da rama. Yau gani ni an ba da aro na ga yanda na koma a gidanki, wannan bai ishe ki alfahari ba? Sai ta ji daɗin wannan kalmar da na faɗa, ta ce duk abin da nake so ma a cikin gidan ma an mun izini in ci ba sai Ƙwarai kuwa.
Ki ta ci kawai.
Ana nan sai dama sallah zami. Babbar sallah za a yi a lokacin.
Haka.
Ana nan sai gida ya fara hallara, wannan izo wannan izo, family ɗinsu wata
Dama familin duk a gida ake yin sallah.
A nan gidan a nan ake sallah, kuma wasu ma ba a ƙasar suke aure ba, amma a nan za su zo su yi sallah, wasu kuma duk dai gashi nan. An zo an ƴaƴanta akalla ba a ƙasar ba sun kusa 10.
‘'Ya'yanta.
Kuma duka magidanta ne, duk a nan babban gida ne, a nan ake zuwa a yi sallah, kuma guri wadatacce har mazajensu da inda za Yawwa, to fa duk ni nake aikin wannan gidan.
Ɗakunan su duk akwai a gidan.
Ni kaɗai fa. To saboda haka da suka zo abin ya ba su al'ajabi, suka ga na zama wata babba da ni. Na zama katuwa, aka dinga kuma na zo matan nan duk bala'inta duk masifarta, matan nan sai da muka zauna lafiya da ni da ita. Sai na yi tunanin to wannan baiwar Allah na farko tana da hawan jini, tana da ciwon siga.
Ita mai gidan wato.
Idan uwa ta ce mahaifiya take da wannan larurar, sai in ta tunzura ta har a je a samu matsala ma ta mutu. Wannan tunanin fa izo mu. Sai na ce to me zai hana in yi haƙurin zama da wannan baiwar Allah don in taimaki lafiyarta. Saboda haka sai na dinga biye mata duk abin da ta yi. Wannan bana nuna damuwa.
Tunda dai Ke ma an baki izinin abinci ba damuwa.
Yawwa, saboda haka sai matan nan in ta zo tana masifar da tana yi ina yi. Ana gama masifar ta yi min tsawon nema na yi sama na yi tawa. To saboda haka sai kaga ta shiga kicin ta ɓalli magani ta sha. Ni ma kuma ina riƙe kaina. Saboda mun ta hau na hau kai gaba ɗaya ya kama ciwo.
To.
Sai ta miƙo min ta ce gashi ni ma in sha ƙwayan maganin. Da haka ya ce to bari in yi maganin daina shan maganin nan. Tunda dai ciwon kan nan masifa ce take sa a yi shi.
Ai haka.
Sai in ta zo tana masifan nan tana masifan nan, sai in ce ki yi haƙuri mama. Me kike so a yi miki kaza da kaza, in ta dai ba ta baki yadda za a yi in cire mata wannan damuwa a ranta. Wallahi tsohuwar nan sai muka zama ƙawaye da ni da ita.
Da ke da ita.
Da ni da ita. Idan wani bin tana masifa tana mai, idan jaddi ikira ni, mama ta ka ƙara ki, in ce ka ƙyale ta, ai kaka ta ce. Rabu da ita. Tana ta haɗare tana me, shi ma abin sai ya bashi dariya. Na ce kaka ta ce ka ƙyale, in ta gama faɗa na ce wata rana ma har Najeriya sai kin je kin kai ni. Da wasa da dariya haka matan nan na sauke ta daga yanayin da take kai. Har ta kai 'ya'yanta da suka zo wannan bikin sallah din. Sai na zama gaba ɗaya kuma a cikin masu aikin family ɗinsu ni ce woman leader.
Kamar ya?
Ya zama na ni ce shugaba.
Gaba ɗaya.
Eh, da wacce shekara ta 10 ma tana tare da family ɗin, sai dai idan ta je ta ga mijinta a ƙasar ta Philippines, idan bayan shekara 2 za su ba ta dama ta je da mijinta da 'ya'yanta.
a cikin masu aiki
Idan ta je ta kwana 2, ta yi watanni ta data kan gaba aikinta, amma duk a cikinsu sai da na zama a ƙarƙashi na suke.
To me yasa?
Saboda kawai na gaba ɗaya na kwantar da kaina. Mutum yana da wata irin al'ada, zaka ga cewa ka kwantar da kanka ma mutum itaka ka saboda a zauna lafiya haka.
Amma dai ai ke ma kusan daga baya sai da kika kwaci yanci din aka zauna lafiya.
Sai da na kwaci yanci na. Me kwata yanci? Ai babban kwata yanci da nace ni ba zan yi aiki ba, ko mota ma ba ta tafiya in dai babu mai a jikinta. Saboda haka ni ma sai an bani na.
Sai an baki kinci.
Eh, kuma aka ban na cin, kuma da na ga an kyautata min sai ni ma na sauke wasu abubuwan na rashin irin in ce sai ba zan yadda a taka ni ba, sai na
aji. Da inda za a baki kici za a taka ki.
Alhamdulillah.
To da aka yi wannan taro, watakila a lokacin kika ce duka kowa da kowa ya zo, wato family din wannan gida. Sun ganki, sun yi mamakin ganin ki a haka?
Kowa mamaki ya dinga yi, suka ce kai, duk wanda ya zauna aiki a cikin gidan nan ga yanda yake kasance, amma wancan mun zo mun ganta yanda suke muke hira da ni da ita kamar kawa da kawa. Abin da ya fara burge su kenan. Dan akwai lokacin da ta ce da ni wannan kayan da na nan da na nan in ɗauke su daga gurin na ce a ba za a ɗauke.
Kika ce mata a gaban su waɗannan ɗin?
Wallahi wata babbar yarta da wani shi ma babban ɗanta babba ne, dan duk sun girmi ita uwar ɗakin nan.
To.
Gaba ɗaya a fusace suka kalle ni, jikinsu a sanyi, irin kamar uwarsu ta ce in yi abu na ce ba zan ba. Ita kuma ta san ba haka nake nufi ba.
To.
Sai ta ce to ya kike so a yi? Sai na ce ai in aka sa su a nan ai ba za su yi kyau ba mama. Nan kin ga kamata a mai da shi nan, shi kuma nan ba sai a mai da shi nan ba. Ai kwa sai ta ɗaka min duka. Muka zama fa kamar ƙawaye, sai su gani wani abu ma ta riƙe min kunne na, wancan ba ki aji kaza da kaza, da dariya da wasa fa haka muka zama da ni da ita.
Haka duk faɗan.
Eh, duk faɗan sai aka ajiye shi, sai zama na ko me ma ni ake kira. Ko me a family din ne ya zama kamar ni ce shugaba.
A wannan zama da aka yi na sallah.
Nan da aka yi.
Tun da gaba ɗaya kowanne kusan sun zo da 'yan aikin su.
Duk sun zo da 'yan aikin su, sai a'a ba sai suka shiga mitin ba.
Su suwa? 'Ya'yanta?
'Ya'yan nata.
To.
Magidanta. To tunda dai wannan sun samu fahimta da mahaifiyarmu. To fa dole sai Hamta haƙura da ita.
Ita uwar ɗakin ki?
Eh, gashi mahaifiyarmu ta daɗe ta ce jininta normal baya hawa, gashi ta samu wannan saboda ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ni kuma ne haka ne saboda ka so ɗan uwanka abin da za ka so wa kanka. Ai in uwata ce aka ce tana da wannan larura tare da ita, kuma kowa san hawan jini baya buƙatar fireja. To ka sauke wa mutum firejarsa, sannan kuma ka zauna da shi, ka bashi ya samu nutsuwa haka. Ka wannan duk na yi fa ba dan wani abu, saboda lafiyar ta baiwar Allah nan. Na wannan na mai da kaina ba komai ba, muka zauna lafiyar da ita.
An shiga mitin an ce A bar mata gaba ɗaya.
an shiga mitin. Eh, a bar mata gaba ɗaya. Sai suka kira ni. Da suka kira ni sai suka ce bayan sun gama mitin ɗin, mun ga cewar mahaifiyarmu mun tambaye ta, ta ce ai ta tunda take zama ma da mai aiki ba ta taɓa zama da wacce ta ji tana ƙaunarta zuciyarta ɗaya da ita irin irina ba. Kuma kafin nan fa na ga maka suna kyamatan mai aiki, ko ban gaya maka wannan ba? Hatta akwai lokacin da na taɓa zuwa bakunta, wannan ɗan nata da yake da 'ya'ya biyu, na ɗauki ɗan. Sai mai aikin sai ta yi min haka. Ta girgiza min kai na ajiye shi.
Kar ki ɗauka?
Ni kuma ina da son yara, ya na ɗauke shi, sai ta ce wallahi Jidda in kika ɗauke shi ma ta je ta yi mishi wanka saboda kyamatar mai aiki sun taɓa da. Ni ko na ce tunda yaro yana so na, ni kuma tausayi ya bani. Yaro yana ta yawo a tsakar gida, ba shayarwa su suke ban suka yabi ɗa iya wata ɗaya sun gama shayar da yaro sai a dinga bashi madara. To wannan madarar ma uwar ba za ta mai da kai ta bayar ba. Yaron nan sai ni zai biyo yana wance halif, wance halif, in bashi madara, in bashi madara. Sai in ɗauko a fridge, sai in samu ruwa mai ɗumi a fidar tasa, in na saka madara sai in saka a kofi ruwa mai ɗumi sai in sa. In ya ɗan yi masa ɗumi sai in bashi yaron nan isha.
Haka.
Yaro ɗan shekara 1. A haka yaro ba sai ya shaƙu da ni ba. Matan nan tun idan na ɗauke shi tana nazzil nazzil.
Me kenan?
Sauke shi, in sauke shi. Hatta kai yaron nan idan ya je ya takura mata ya caza mata kai sai ta ce wance ta'al ɗauke shi ku fita ku fita. Ta sallama min yaron ma in ɗauke shi mu fita.
Ba ta da damuwa a kansa.
Yawwa, ba ma'ana ta saki jiki.
Ma'ana ta saki jiki da ke ba?
Yawwa, eh. To amma in ka kula a baya na gaya maka dalilin da yasa suke kyamatan mai aiki. Saboda hali.
Halin mutum ne yake sa ake kyamatarsa, ko ba haka bane ba?
Haka ne.
Ka zo neman kuɗi kuma ka bige da wata harƙallar kuma ta neman mazansu.
daban
To wannan kyamata ce ta sa ba sa so ma ka taɓa 'ya'yansu, suke kyamata ka. To saboda haka matan nan sai ta ga cewar misali ni ba shauran masu wannan aikin bane ba.
Shi yasa ta saki jiki da ke.
Sai ta saki jiki, 'ya'yan ma ta ce in ɗauke su. In ɗauki wannan yaron in fita da shi.
To kin ce an yi mitin a kanki.
Sai aka yi mitin a kaina. To wannan mitin ɗin da aka sai suka kira ni suka ce, to wance, mun gama shawara. Mun zauna mun ga cewar mama mahaifiyarmu ta samu lafiya, ta samu nutsuwa, kuma ta ce tana ta yabanki, ta faɗi cewar gashi nan ita tunda take ma bata taɓa samun wacce ta ji daɗin zama da ita. Iya watan nan 2 da kika yi da ita tana ta faɗa ta ji daɗi. Saboda haka me zai hana ki zauna tare da ita?